Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 20 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1419 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 7 ga watan 1 a shekara ta 1999. Jiya idan ba a manta ba, wato mun tsaya ƙarshen aya ta 21 a cikin wannan sura mai albarka, wato suratul Nur. Yau kuma za mu tashi kan aya ta 22. Kafin haka ga wasu tambayoyi kamar haka. Wani bawan Allah ya rubuto hadisai yake tambaya a kansu. Hadisi na farko ba sai na faɗi larabcinsa ba, abin da yake cewa dukkan wanda ya karanta Qur'ani ya haddace shi, Ubangiji ta'ala zai shigar da shi aljanna kuma ya bashi ceton mutum 10 cikin iyalin gidansa wanda dukkansu sun cancanci shiga wuta. Menene ingancin wannan hadisi? Abin da ya inganta daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, dukkan mutumin da ya haddace Qur'ani ya yi aiki da shi zai shiga aljanna, za a bashi ceton iyayensa guda biyu, uwa da uba. Wannan ya inganta, amma wannan fihi nazar, a sake bincika a kansa. Shine ma har Imam Shatibi ya wake wancan hadisin, fa ya ayyuhal qari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli halin mubajjila hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin min at-taj wal hula fama dhannukum bin najli 'inda jazaihi ulaika ahlullahi was-safwatu al-mala ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa hulahum biha ja'a al-Qur'anu mufassala. Farko farko muqaddima ta Imam Shatibi. Hadisi na biyu yana cewa idan annabi ya addu'a an ce yana daga hannunsa sai dai in lokacin shayar, wato baya daga hannu sai in lokacin shayar da fari ne, amma idan zai addu'a ta shayar da fari yana daga hannu har ga kyallin hamatarsa. Wannan hadisin shi ma da'ifi ne. Abin da yake ingantacce, annabi idan ya addu'a yana daga hannu. Wannan hadisai ne ma mutawatirai tawaturan ma'anawiyyan, cewa duk lokacin da zai addu'a yana daga hannu, amma baya shafawa a fuska. Hadisin da ya ce an shafa a fuska hadisi ne da'ifi. Wannan yana magana cewa ya taba jin wani shahararren mai wa'azi na duniya yana magana cewa a rinka kyautata waɗanda ba musulmi ba, a iya ba su kyauta ta dukiya ko ta wani abu. Menene matsayin yin hakan a musulunci? Abu ne mai kyau ka kyautata mu'amala tsakaninka da su, ka ba su kyauta, mai yiwa wannan ma ita su zuwa ga addinin musulunci. Ba wai ta aka idan mutum ya zama ba musulmi ba shikenan ka zalunce shi ko ka hayince shi ko da ka gan shi ka ɓata rai, kar ka saki fuska. To ta yaya zaka ka masa tallar addinin ka? Wannan kuma yana cewa menene ajinu, kuma shin hadisin da yake nuna ayi ajinu cikin sallah hadisi na sahihi? Farko menene ajinu? Ajinu shine idan masallaci zai tashi daga zaman da yake cikin sallah sai ya tashi wato ainihin yana mai dogaro akan hannayensa guda biyu, dama da hagu, amma ya dunkule yatsunsu haka, sai ya dogara akan su haka, wato ya yunkura ya tashi ba tare da ya shimfiɗa yatsunsa ba. Wannan shine ake kira ajnu. Faqad kuntu kuntiyan wa qad kuntu ajinan fa sharru khisal al-mar'i kuntu wa ajinu. Asalin kalmar al-ajnu din ma daga wato kwaba gari ne ko kwaba kulli. Idan mace tana kwaba fulawa ko za ta kwaba wani abin da za ta dafa, kaga ai tana ture hannunta ne haka, yatsunta ba sa ware, suna hada da juna, to shine ajnu din. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam zai tashi daga cikin sallah, sawayin ya ji su istiraha ne ko zai tashi ne daga zama, yana dunkule hannayensa ya tashi. To wannan hadisi akan wannan kuma hadisi ne sahihi, akwai hadisi kansa. Sannan yin sa ba wajibi ba ne ba cikin sallah. Idan mutum yana da falalan yayi koyi da annabi, idan ko mutum bai dunkule hannunsa ba kuma sallarsa ta yi, tunda baya cikin abin da annabi ya umarni. Ana ɗaukan wajibi ne ƙarƙashin umarni, amma dan cewa annabi yayi kaza, mujarradul fi'li la yadullu ala al-ijab. Kasancewar kawai annabi yayi baya nuna wajib, sai in annabi ya ce kai yi, to ƙarƙashin nan za a samu wajibi ko mustahabbanci. Wannan kuma yake cewa mutum ne ya aure mace, aka aika masa aure. Da ta ce mace ta ba a raba su, to shine yake magana cewa yanzu za a bayar masa dukkan abin da ya kace ne ko kuwa. Da zaran an ɗaura aure tsakaninka da mace, ɗaura aure kawai yana ba ta rabin sadaki. Idan ka kusance ta ka sadu da ita kuma ta cinye dukan sadaki. Sai dai ita ce daga baya ta ce ba ta son ka ba tare da dalili ba, amma yanzu wannan kaga da dalili, rabuwa za ku yi, dan haka tana da rabin sadaki.
Wannan ya ce na ga waɗansu suna yin jam'in shafa'i da wuturi ko da ba a cikin Ramadana ba. Idan sun yi sallan isha'i sai su haɗu su yi jam'in wuturi. Wannan ya dace da sunna ko alama wannan bai dace da sunna ba, wannan zai shiga cikin bid'a. Saboda haka sai a kiyaye. Abin da yake sananne shine sahabbai sukan yi jam'in wuturi idan sun zo cikin Ramadana. Wannan idan an zo wannan kuma tabi'un ne li jam'i qiyamil layl, wato jam'in da suke yi na qiyamul layl sai su yi har wuturi tare da ita, tunda ita sallan dare shine shafa'in da wuturin a haɗe. Dama shafa'i shine dukkan kirge mai dan uwansa 2, 4, 6, 8, 10 har zuwa 100. Shi kuma wuturi shine dukkan mara da ta hau kai 1, 3, 5, 7, 9, 11 har zuwa 101. Wannan shine mara. To shafa'i da wuturi idan annabi zai yi kuma dama haka yake, da haka ana kiran su wuturi gaba ɗaya. In ka ce shafa'i da wuturi wannan yalwata harshe ne, amma in ka ce wuturi ma yayi. Yanzu nan muna yin raka'a 11, sunan ta wuturi gaba ɗaya. Tun da ƙarshe dai in mun yi 10 za mu yi mara guda ɗaya, ko in mun yi 12 za mu yi mara guda ɗaya, ya zama to sha nawa kenan? 13. To shi kenan ya zama wuturi kenan. To ba a yin jam'in sa sai in ya zanto cikin Ramadana ne. An fahimta ko? Amma mayar da wannan abin yi wa jam'i yau da gobe, yau da gobe, kullum kullum cikin Ramadana da wajen Ramadana, wannan ya zama bid'a. Wannan yake cewa ma'aurata ne guda biyu da dukkan su ba musulmi ba ne ba. Yace to sai ɗaya daga cikin su ya musulunta. To wani lokaci aka bayar da dama domin ci gaba da auren su ko rashin ci gaba da auren su? Baka faɗi waye ya musulunta ba. Idan da a ce mace ce ta musulunta mijinta bai musulunta ba, shikenan auren su ya mutu. In dai bai ya karɓi musulunci ba. Ta ce ka musulunta yake musulunta, ita ta musulunta, shikenan sai ta kwashe kayan ta tafi gida, aure ya mutu. Saboda shi ba musulmi ba ne, ita musulma ce, yanzu ta fi shi daraja, ta fi shi kima a wajen Allah. Allah ko ce walan yaj'al Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila. Ubangiji ba zai taba dora kafiri akan wanda take musulma ba, ma'ana ya ce dole tana ƙarƙashin sa ya sarrafa ta yadda yake so, bayan ko shi ya bijire ma Allah, ita ko ta yarda da kadaituwar Allah. Idan ko mijin ne ya musulunta, ita kuma ya kasance ta ce ba za ta musulunta ba, to addinin da suke da wani iri ne? Idan addinin Yahudanci suke ko Kiristanci suke, wannan baya sa auren sa ya mutu. In ya ga dama zai iya riƙe matarsa a haka, shi ya musulunta yana musulmi, ita tana Kirista. Shari'a musulunci bata haramta wa musulmi ya auri Kirista ba, ba Yahudiya ko ba Nasariya. An gane ko? Huzaifa ibn al-Yaman ya auri ba Yahudiya, sai Umar dan Khattab ya aika masa da takarda cewa khalli anha sabilaha, ya laita ta tafi. Sai ya rubuto takarda ya ce umarni ne kake cewa auren ba Yahudiya ko ba Nasariya haramun ne, ko shawara ce kana ganin ya dace in sake ta? Yace a ba umarni nake ba, ya ce shawara dai nake baka, ya kamata ka auri musulma. Wannan kenan ce na ɗauka kana umarni ne, ya ce zaka warware abin da annabi ya gina ne.